Daga yanzu nan, yau da muke ranar 11 ga watan Almuharram, shekara ta 1448, nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU har sai lokacin da aka ce an janye wannan approval din. That is the only condition. Kuma ban yadda kowa ya neme ni a waya ba, ban yadda kowa ya neme ni a yi meeting ba. No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone. Na shigo jami'an nan daidai lokacin da na fara limanci, lokacin hankulan ɗalibai da malamai ya rabu, ana ƙoƙarin buɗe wani masallaci a cikin jami'an nan. Na zo, walillahi alhamd, na jawo kan ɗalibai. Na ce muku huɗuba ta farko ita ce in samu in jawo in haɗa kan ɗaliban ni su gamsu da ni tukuna. Na yi wannan aikin, suka gamsu da ni. Daga baya kuma aka fasa wani maganar raba masallaci. Na ci gaba da karantarwa a wannan jami'a kowace shekara, ciki har da shekarun da raina yake cikin haɗari na lokacin Boko. Amma zan tashi daga Malaysia in zo a hutu, in zo in yi tafsiri a daidai lokacin da waɗansu malamai suna gudu su bar ƙasar nan in suna da hali, ni kuma ina barin ƙasar waje in zo domin in karantar da addini. Na ci gaba da karantarwa a jami'an nan ta yadda na ƙi kowane masallaci. Kamar yadda na ce ni ɗan Izala ne, an sha posting ɗina jihohi, in ce a yi haƙuri, ni limamin ATBU ne. An sha nema na a ƙasashe. Kun san lokacin da na fara tafsiri a Germany, amma na rantse da Allah saboda ATBU na ce ku yi haƙuri, ba zan ci gaba ba. Ƙasashe da yawa an nemi da in raba ko da a ce ɗan kwana 10 na ƙarshe in riƙa bayarwa. Na ce ba zan yadda ba, ni na fi jin nutsuwa a nan, abin da nake ginawa ina ganin alamar yana amfani, don haka ni ina so in ci gaba da jagoranci na a nan. An ba ni limancin masallaci, kuna sane, a Kano. A madadin in tsaya in yi tafsirin Alkur'ani a can na azumi, na bari, na ce ku yi haƙuri, zan je in ci gaba da riƙe ATBU. Don Allah, haka ya kamata a saka mu? Lokacin da aka nemi a bani appointment ɗin masallacin nan, ba application na yi ba, ba takara muka yi da waɗansu na ci na ɗaya ba. Tawaga aka tura, aka je aka same ni, aka ce ana so in zo in riƙe limancin masallacin ATBU. Na ce ba zan yi ba, saboda ni ina da masallacin da nake jagoranci, lokacin ina limamin masallacin Usman Dan Fodiyo. Amma aka bi ta hannun mahaifina da malamaina suka sa ni dole, na ce na karɓa. Aka turo tawaga suka zo suka zauna da ni, menene conditions ɗinka, me kake so, akwai allowance da kake so a biya ka? Na ce ni ba na karɓan allowance akan karantar da addini da jagorancin addini, ku riƙe allowance ɗinku mu yi aiki tare. Haka na zauna na yi aikin nan. Shekarar da ta wuce, mai girma gwamnan jihar Bauchi mai ci yanzu ya aiko da tawaga a gaya mu cewa ya zaɓi waɗansu malamai da zai musu aiki, ya gina musu masallaci nasu. Don haka in ba da inda nake so a gina mun masallaci. Sai na ce ni ba na buƙata a gina mun masallaci, a zo a gyara mun masallacin ATBU. Idan aka gyara masallacin ATBU, nawa ne ko na al'umma ne? Idan na ga dama ba zan ware ni in je in yi nawa a gefe ba? Saboda ginin da nake yi a nan, buƙata ta ita ce Allah ya sa 'ya'yan da suke samu, waɗanda iyayensu da yawa suke ce mun sun nemi admission ba 'ya'yansu su zo nan saboda ni ne liman, don su samu tarbiyya irin abin da suke gani a talabijin, 'ya'yansu su zo suna zama a gabana su yi karatu. Shi yasa ni kuma na ce duk abu na ci gaba da ya samu daga ko ina zan kawo shi nan, saboda wannan wurin ya ci gaba ta fuskar addini. Ni ma ina so yadda na ji tausayin 'ya'yan waɗansu, ni ma Allah ya ji tausayin 'ya'yana ko bayan na mutu. Kuma yadda na yi wa addinin Allah, ina fata Allah ya karɓa, ni ma ya mun rahama. Wata riba zan ci ne na amfana da shi? Amma buƙata ta ita ce ina so a wurin Allah, ni ma Allah ya rubuta ni akwai ɗan abin da na yi, ba don abin da zan samu ba. Ku dubi gyaran da aka yi wa masallacin nan gaba da baya.
Amma yanzu a zo a ce abin da za a saka mun da shi shine a ce za a fara rarraba masallatai, saboda na rantse da Allah, tun da aka fara wannan, to ba za a tsaya ba, za a ci gaba. Wata ƙungiyar ma za ta fito ta nema. Babu mai don in yi hayaniya ko in huce wani fushi ba. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Idan kuna.